Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby, kashi na 53. Clinical posting daga nan kuma saura musu semester ɗaya su gama ta huta da alaƙaƙai. Duk ranar da aka ce ta gama SCNN kuwa, tana tunanin ba za ta sace ta ko ƙafarta ba ta kawo ta Kano ba, duk da kuwa da tarin ƙaunar da take wa garin. Amma ba za ta iya ba saboda halin proprietor ɗinsu. She's remember yanda Prof ya nace kan Bobby son ta yake, haka ma Bili, ita kuma tana ta cewa ba son ta yake yi ba, ashe duk sun fita gaskiya. Abubuwa da dama sai yanzu suka shiga dawowa kwanyarta, suna kuma sake tabbatar da lailai da gaske proprietor santa yake, sai dai ita ko kusa ko alama bata ji wai za ta so shi ba, sai dai tausayi da ya bata. Kawai dai zai yi ta wahalar da kanshi ne, daga baya ya haƙura, tunda dai ta san hankalinta da komai, ba za ta fara zaɓen shi a matsayin miji ba bayan ba kalan baƙin halin shi da bata sani ba. Bayan duk sun kammala iftar ɗinsu, suka miƙe zuwa falo kafin sallar isha ya rage. Daga nan Momi sai Bobi da har yanzu ke dafe da head ɗin shi a dining ɗin. Kama hannun shi Bomi ta yi cikin tsananin tausayin shi ta ce, "Don Allah ka rage ma kanka damuwa nan, Bobi." Tana rufe baki ya ɗago jajayen eyes ɗin shi ya ce da kenan kamar ana hura musu wuta, ya ce, "Ban san yadda zan yi in daina ba, Momi, ya zan yi, please?" Yana rufe baki ta ce, "Ka fawwala ma Allah komai, ka kuma yi imanin cewa idan Aisha matarka ce zaka aure ta. Likewise, idan ba matarka ba ce, duk wannan kunci da damuwan bai isa ya sa ka same ta ba." Ɗagowa yana ƙoƙarin ɓoye tarin damuwar da ke kan fuskar shi ya ce, "Shikenan Momi, am please, and can I see her this once? Yeah, I just want to make sure ba ta tare da yunwa ne, kin ga azumi ake yi, and ina kallo ɗazun ba wani abincin kirki ta ci ba." Miƙiya Momi ta yi tana cewa, "Don't worry, I will take care of that." Da sauri ya ce, "Momi, please, idan ban ganta ba ba zan iya bacci ba wallahi." Kallon shi Momi ta yi kawai ta kasa magana, tausayi yake bata sosai da ganin yadda ya jigata. Za a san dama abin ya daɗe yana cin shi a zuciya, yanzu ne kawai ya fito saboda kasa ɓoye shi da yayi. Bata sake hana shi ba, ta kama hannun shi suka nufi flat ɗinta. A tare suka shiga ɗakin. Take ta yi saurin miƙewa daga kwancen da take tana kallon su. Momi ce ta ce mata, "Anya kin ƙoshi da abincin nan kuwa, Aisha? Idan kina son wani abu ki faɗa miki sai a kawo miki." Girgiza kai ta shiga yi da sauri tana cewa, "Allah na ƙoshi, Momi." Kallon ta Momi take yi kamar za ta sake magana, sai kuma ta saki hannun Bobi tare da juyawa ta fita daga ɗakin. Tana fita ya ƙarasa ciki da sauri yana duban ta a raunane ya ce, "If saboda magana da na faɗa ne yasa kin kasa cin abinci, I'm sorry. Ki faɗi duk abin da kike so, I will go out in samo maki yanzun nan." Girgiza mishi kai kawai ta yi tare da komawa ta kwanta. Murya can ƙasa ta ce, "Na ƙoshi." Legs ɗin shi ya ji sun yi wani irin sanyi kamar da za su ɗauke shi ba. Murya a hankali ya kira sunanta, ta miƙe tana kallon shi kai sai ya juya ya fita daga ɗakin yana jin kanshi na sarawa da ƙarfi. Magani kaɗai ya iya sha, sannan ya hau gado ya kwanta tare da lumshe ido yana addu'an Allah ya kawo bacci ya ɗauke shi, ko zai samu sauƙin halin da yake ciki. Duk da maganin da ya sha, baccin bai samu ɗaukar shi da wuri ba, sai can kuma ya ɗauke shi ba tare da sanin shi ba. Ana kiran sallah isha ya farka tare da sake ɗauro alwala ya wuce masjid. Bai dawo ba sai da suka idar da tarawih. Still ya sake komawa ɗaki ya kwanta. Nan kuma bai sake tashi ba sai da alarm ɗin wayan shi ya buga, alamar time ɗin sahur yayi kenan. Miƙewa ya da sauri ya sauka daga gadon tare da faɗa bathroom ya yi brush ya fito. Kai tsaye ya fito zuwa flat ɗin Momi. Yau ko nafilar dare bai iya tashi yayi ba saboda maganin bacci da ya sha. A falo suka yi karo da ita, tana ganin shi tace, "Yau ka tashi?" Yace, "Na tashi, Momi, kin tashe ta?" Murmushi Momi ta saki tare da kama hannun shi tace, "Na tasar maka ita, Bobi, na ma kai mata abincin ta can ɗakin, sai da ta fara ci na fito." Ajiyar zuciya ya sauke gami da lumshe idon shi ya ce, "Momi, kar kina fita da kici fa." Hannun shi Momi ta kama suka fita daga falon tana ce mishi za ta ci insha Allah. "Believe me." Kai kawai ya gyaɗa mata har suka fita. Nashi abincin shi ma ta haɗa ta kawo mashi, sannan shi ta ma ta zauna cin nata. Shi kuma kasa cin abincin ma ya gaba ɗaya, hankalin shi ya tafi wurinta. Bayan mintuna kaɗan ya miƙe yana ce ma Momi zai je yi nafila kafin time ɗin subahi ya yi. Bata yi masa musu ba, ta bar shi, duk da ta san kafin ya yi sallah sai ya fara zuwa inda Aisha tukunna. Ile kuwa yana shiga direct ɗakin da take ya wuce ya same ta da mug ɗin tea a hannun da tana sha. Bai san lokacin da ya sauke wani ajiyar zuciya ba. Kallon ta ya ɗanyi for like 5 minutes, sannan ya juya ya fita, dan ya san ko ya yi mata magana ma zai yi wahala ta amsa mashi. Hakan kuma yana iya sa zuciyar shi ta hauro ya zo yana mata abin da bai kamata ba.
Ƙarfe 10 na safiyar ranar Anti Munubiya ta zo gidan tare da yaranta. Gaba ɗaya sun cika falon Momi suna labari har Aisha da Momi ta sa dole aka kira ta ta fito, ita ma ake labarin da ita. Duk da ba wani abu take cewa ba, tana sauraron su tana murmushi. Ga Mimi da Nusaiba da suka sanya ta tsakiya sun cika ta da surutu kamar ba azumi suke ba. Duk da labarin da suke, hankalin Momi na kanta. Ta ga yadda take dan smile idan an faɗi abun dariya, sai hankalinta ya dan kwanta, at least dai ba ta cikin damuwa yanzu. Bobi na fitowa ta wani haɗa girar sama da na ƙasa kamar ba ita ke smiling while ago ba. Ya ƙarasa ciki ya zauna suna gaisawa. Anti Munu kamar ba zai ce mata komai ba. Shi ma nashi face ɗin ɗaure can kuma ya kasa haƙura ya ce, "Come and speak to your dad." Kallon shi ta yi, daga shi ma ya ɗaura fuskan, sai da gabanta ya faɗi da ganin fuskan nashi. Ta yi ƙasa da kai kamar ba ta ji shi ba. Shi kuma ya sake cewa, "Ba da ke nake magana ba?" Miƙiya ta yi a hankali tana turo baki, shi ma ya miƙe. Maimakon ya haɗa ta da shi, shi ɗin sai ya kama hanyar fita. Ita ma dole ta bi bayan shi kamar ya zazzaga mata masifa. Kuma Momi da mamaki ta bi shi da kallo, ganin har yanzu ba zai daina haɗe ma yarinyar nan rai ba bayan duk wahalan da yake sha kanta. Ya fita kai tsaye motar shi ya nufa, ya buɗe front seat yana kallon ta har ta karaso ta shiga. Ya rufe ƙofar, sannan shi ma ya shiga, ya zagaya shiga tare da tayar da mota, ya fige ta da wani irin gudu suka fita daga gidan. Cikin tashin hankali ta juya tana kallon shi, ta ga fuskar nan ba sarari, sai ma sake tamke shi da yayi kamar namijin saniya. Kasa cewa komai ta yi, ta ɗauke kai daga gare shi. Gudu ta yake yi sosai ba tare da ya san shi kanshi ina ya dosa ba. Kawai haushi yake ji da za ta dinga treating ɗin shi like this saboda ya ce yana son ta, bayan ya tabbata ko bestinta ba za ta yi treating ɗin shi haka ba, ballantana kuma a ce wannan tsohon saurayin nata. Ganin yanda yake tsere da motoci akan titi kawai sai ta fashe mishi da kuka. Yanzu idan ya je ya zubar da su ya za su yi? Kuka take yi wiwi yana jin ta, bai ce mata ba, bai ce mata koma ba, kuma bai ce ta dakata gudun da yake yi ba. Duk da yadda kukan nata ke neman karya mishi da zuciya, amma haka ya dake. Sai da ya je can area Na'ibawa, ya hau flyover, ya bi titin da zai maida shi Hotoro, sannan ya samu silent area da ba motoci ke wucewa sosai ba, ya yi parking nan wurin yana kallon ta. Limshe ido ya yi jin kukan nan take yake yi har cikin ran shi. Duk wannan zafin da ya fito da shi sai ya neme shi ya rasa. Kukan nan da take yi duk ya wargaza su. A hankali yake duban ta, murya a matuƙar raunaci ya ce, "Do you want to kill me? So kike ki ga kin ga ƙarshe na ko?" Shiru, bata ce komai ba. Ya sake cewa, "I'm asking you, kina ki samun ciwon zuciya, kina so ki samun ciwon zuciya saboda kin ga na damu da ki ne?" Dagowa ta yi tana wiping tears ɗinta. Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, "Then why are you doing this? Why are you punishing me like this? Na faɗa miki, if saboda abubuwan da na miki a baya ne, you are free to punish me, amma I'm begging you to stop giving me tough time haka nan. Na wahala mana ko a haka kika bar ni. I have learned my lesson and ko a mafarki ba zan sake yunƙurin hurting ɗinki ba, please." Kallon shi kawai take ba tare da ta ce komai ba. Kamo hannunta ya da sauri ya ɗora kan chest ɗin shi ya ce, "Feel my heartbeat kiji. Bai sake buga normal ba tun daga ranar da na fara son ki." Dakatawa ya tare da ɗora kanshi kan hannunta ya ce, "Aisha, help me please, I'm about going crazy." Kallon shi kawai Aisha ke yi, gabanta na tsananta faɗuwa. For the very first time ta ji ya mugun bata tausayi. Ta yadda da gaske son nata yake, amma ita fa tana son shi. Hannunta ta ji ya fara sagewa saboda kanshi da ya dora a kai, don haka ta shiga ƙoƙarin kwatan hannun nata. Ya sake mata shi da sauri, ya ɗago kai yana ƙoƙarin mai da tashin hankalin da ke fuskar shi, ya ce, "I'm sorry." Yarfa hannun ta shiga yi kafin a hankali ta ce, "It is okay." Shiru ya suka yi na wani lokaci kafin Bobi ya ce, "Zan baki top time, enough time ki je ki yi tunani akai. I promise ba zan sake disturbing ɗinki da maganar ba, amma do help me please, help me out this whole mess." Kallon shi har yanzu take yi, tana jin zuciyarta na karyewa. Tausayi yake bata fiye da tunaninta, amma ya za ta yi? Ta san idan ta yi wa Baby haka ba ta yi mai adalci ba. Ko da tana son Bobi, bai kamata ta wulaƙanta shi ba, ballantana ba son shi take yi ba. Tausayi kawai yake bata. Yana gama magana ya gyara zaman shi, sannan ya ɗauki phone ɗin shi ya yi dialing number Daddy. Yana fara ringing ya miƙa mata wayar, ta amsa tare da ƙara shi a kunnenta. Tana jin yayi picking ta yi saurin cewa, "Daddy, ina kwana?" Ce, "Lafiya lau. Me ya samu wayar ki ne?" Najib ya ce, "Tun safe yake kira bai shiga.
A hankali ta ce, "Kilan network ne, ni ma tun jiya ina kira bana samun shi." Daddy ya ce, "Shikenan, yanzu ki zama cikin shiri, zuwa gobe flight ɗinku zai tashi insha Allah. Shi ma Najib ɗin a gobe zai iso." Nan da nan face ɗinta ya washe da tsananin farin ciki, ta ce, "To Daddy, Allah ya kawo shi lafiya." Ya ce, "Amin." Sannan suka yi sallama, ta miƙa mishi wayar shi, tana ci gaba da murmushi ta ce, "Thank you." Kallon ta kawai yayi, bai iya cewa komai ba, ya amsa wayan ya ajiye, sannan ya tada mota suka ci gaba da tafiya. Bakin wani mall ta ga yayi parking, ya buɗe motar ya fita. After few minutes ya dawo da leda a hannun shi ya ajiye back seat, sannan ya shiga ya sake tada motar suka wuce. Har yanzu babu mai cewa komai wani abu a cikin su. Shi gaba ɗaya hankalin shi yana ga neman hanyar da zai bi don ya samu soyayyarta, yayin da ita kuma nata tunanin na ga tafiyar da za su yi gobe zuwa Saudiya, sai kuma asalin tausayin shi da ya fara damunta. Har suka isa gida ba wanda ya yi magana cikin su. Bayan ya gama parking ya ɗauko ledan da ya ajiye a baya ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Bata yi gaddama ba, ta amsa ta duba, sai ta ga abaya ne a ciki da wani zindime mai hijabi da ta tabbata sai ya kai mata har ƙasa. Da ɗan murmushi ta dube shi tana faɗin, "Thank you." Buɗe motar ya fita, ya saki ɗan guntun smile shi ma kafin ya ce, "You are welcome." Daga haka ya wuce tana bin shi a baya har cikin gidan. Har yanzu suna nan zaune a falo, ya ƙarasa ciki ya zauna. Ita kuma Aisha gaishe su ta yi sannan ta wuce ɗaki. Dan Allah Allah take yi ta kira Bili da Besti ta sanar musu tafiyar ta gobe ne. Anti Munubiya ta bi ta da kallo har ta shiga flat ɗin Momi, sannan ta juya tana kallon Bobi da ke zaune kusa da ita, ya saki ɗan murmushi yana shafa kai, bai dai ce mata komai ba. Ita ma bata ce komai ba, ta mai da hankali ga hiran da suke wanda mostly na zuwa Gombe da za su yi ne cikin sallah. Lamiɗa na shiga ɗaki, ɗaukan waya ta yi ta kira Bili ta fesa mata zancen tafiyar ta Saudiya gobe. Suna gamawa ta kira Besti, shi ma ta fesa mishi. Tana shirin kiran Hamma ta ji ƙarfe nawa ne flight ɗin nasu, kiran Prof ya shigo wayarta. Ɗagawa ta yi suka sha labari abinsu, shi ma ta sanar mishi za ta tafi umara gobe, amma ko da wasa bata faɗa mishi cewa tana gidan su Proprietor ba, dan ta san for sure hakan zai ɓata mishi rai. Sai da suka gama hiransu sannan ta kira Hamma, shi ma dai labari suka sha. Bayan sun gama ta ɗauki wayan nata ta koma falo. Washe gari around 11 ta gama shirya kanta tsaf cikin dogon rigan da ya siyo mata jiya, blue black, ta yi bilin da mayafin rigan, ta ɗauki ɗan small bag da ya haɗo mata da shi duk ajiyan, ta sa phone ɗinta a ciki da yan abubuwan ta, sannan ta rataye bag ɗinta a shoulder ɗinta, ta fito tana ta baza ƙamshi. Anti da ke zaune tare da Momi a falo tana ganin ta ce, Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin." Sannan Aisha dan murmushi ta saki kanta ƙasa ta ƙaraso cikin falon tana gaishe su. Kowa yana yaba kyawun da ta yi yau ɗin nan. Bobi da ya gama shiryawa shi ma yana fitowa daga flat ɗin, idanun shi ba su sauka ko ina ba sai a kanta. Haɗin shi har wani irin tattarewa ya koma can gefe guda ya juye saboda tsabar kyau da ya ga ta yi. Duk yanda ya so ya ɗauki idanun shi akan ta kasawa yayi. Ta yi mishi kyau fiye da tunanin mai tunani. Lokaci ɗaya kuma wani irin kishi ya lulluɓe shi da ya tuna ana jirgi za ta je ta hau a haka har Saudiya. Ran shi ya ɓaci bata sa hijab ɗin da ya haɗa mata da shi ba. A hankali ya ƙarasa cikin falon fuska a ɗaure ya ce mata, "Shi hijabin laifin me ya maki da ba za ki sa shi ba?" Kallon shi ta yi ta ga yanda ya wani haɗa rai, sai ta marairaice za ta yi magana ya katse da faɗin, "Ki koma ki je ki ɗauko shi ki same ni a mota." Yana faɗan haka ya mai da duban shi ga Momi, har yanzu ya kasa sakin fuskan shi, ya ce, "Momi, zan kai ta airport in dawo." Momi ta ce, "To sai ka dawo, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Sannan ya juya ya fita daga falon. Ita ma Aisha juyawa ta yi ta koma inda ta baro hijabin, ta ɗora shi kan belin ɗinta da ta yi, sannan ta fito ta sake sallama da Momi ta suka raka ta har bakin mota, sannan ta nufi inda motar nashi yake. Ko kafin ta ƙarasa ya gama tada motar ya yi warming ɗinta har haka tana shiga jan ta yayi suka fita daga gidan. Suna hanya ta sake juya ta kalle shi, har yanzu fuskan shi ba fes. Cikin ranta sai take mamakin hali irin nashi. Jiya jiyan nan fa ya gama maraice mata yana cewa ta taimake shi, amma yanzu shi yake wani ɗaure mata fuska kamar ba shine ya ce idan bata aure shi ba mutuwa zai yi. Ita zuciyarta ya fara tantamar anya ma san nata yake yi kuwa da gaske. Har suka isi airport bai ce mata komai ba, ita ma bata ce mishi ba. Duba agogon hannun shi yayi ya ga time ɗin da ya kamata a ce ya iso ya wuce, dan haka ya ce mata, "Call him kiji idan ya ƙaraso." Bata yi musu ba, ta yi dialing number ɗin shi yana ɗaga ta ce, "Hamma, ga mu a airport ɗin fa."
Daga ɗaya ɓangaren Najib ya ce, "Eh, gashi na hango ku yanzu na, I'm coming." Daga haka ya kashe wayar shi, ita kuma ta shiga dube-dube inda za ta hango shi. Can ta gano shi yana nufo su inda suke. Saboda farin ciki kasa haƙura ta ya ƙaraso inda suke, sai ta tafi da saurinta kawai ta kama hand ɗin shi tana sakin smile. Rintsa ido Bobi yayi saboda saukan wani abu da ya ji mai kama da saukan arada a cikin zuciyar shi. Shi kuwa waye wannan da za ta je ta cacime hannun shi haka? Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.